Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 19 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Jin kukan nata yana sake ƙaruwa, yana sosa masa zuciya, a hankali ya furta, "Shikenan, ni bana son kuka." Wani yawu na haɗiye jin yanda yayi ƙasa da murya. Kaɗai ya isa ya sa in shiru, kar in je kuma in fusata shi. Hakika yau na tsine wa Memo babu adadi. Da ace ban san ta ba, da duk wannan tozarcin ba zai faru da ni ba a yau. Gobe ki shirya da wuri, kamar ƙarfe 10 zan kai ki gida. Zaro ido ne tare da juyawa da sauri na cikuikuye shi ina mishi magiya. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni yanzu babu abin da ke tsakaninmu da ita. Idan ka kai ni gida saboda Memo, Baba da ya Naziru wallahi kashe ni kawai za su yi. Ni yanzu dama na daɗe da yanke alaƙa da ita. Ko lokacin da ta zo gidan nan cewa mai gadi ne ni ban san ta ba. Kada ya bar ta ta shigo. Duk abin da ya faru ma a baya ƙaddara ce, wallahi shine karo na farko kuma na ƙarshe. Malama, ko za ki iya saurare na? Shiru ne tamkar ruwa ya cinye tare da tattara duk wata nutsuwa ta na zuba masa idanuwa waɗanda suka jiƙe da ruwan hawaye ina kallon sa. Za a kawo kuɗin gaisuwar Khadija gobe idan Allah ya kai mu. Ki shirya da wuri, kada ki ɓata min lokaci. Wanda duk yayi nagari dan kansa akwai kabari yana nan yana dakon sa. Sai dai idan bai mutu ba, kuma dole sai ya mutu wata rana dan ba shi ya halicci kansa ba. Wata irin kunya ce ta kama ni, ban san lokacin da na rufe fuskata ba a ƙirjinsa. Tamkar ya buɗe na shige ciki, haka nake ji, saboda bana son haɗa ido da shi. Da alamu shi ma yanayin ya amshe shi domin bai yi yunƙurin hana ni ba. Mun shafe mintuna haka sai daga ƙarshe kawai na ji muryarsa yana faɗin, "Malama, sai ki tasan min a jiki ko?" Miƙewa ne sumi-sumi na wuce da sauri kamar wata munafuka. Shi kuma ya ƙara gyara zamansa ya ci gaba da abin da yake a laptop. Maimuna ta yi kuka mara iyaka. Duk yadda ta so burinta ya kasa cika akan Kulsum, ta bi duk hanyar da ta san za ta bi amma abin ya ci tura. Ƙarshe ma akan ta abin ya ƙare. Amma ko yanzu ba saduda ta ba, ta riga ta ɗaukar waranta sai ta yi duk yanda za ta yi ta raba Kulsum da gidan. Ita dama burinta aura wa Kulsum Idrisa, ita kuma ta auri Sadiq. Shikenan ita ta san cewa da hakan ta kasance shikenan ta hau saman Kulsum har abada. To amma yanzu duk da cewa su ma gidan su Sadiq suna da kuɗi, ko kaɗan ba su kamo ƙafar Khaldun ba. Domin shi Khaldun kuɗinsa ne, guminsa ne, shi ya tara da kansa. Shi kuma Sadiq komai na babansa ne. Ya faɗa mata albashinsa iyakarsa 70,000 a wata. Kenan duk irin ƙarya da fafar da za ta yi ba za ta taɓa kaiwa ga Kulsum ba. Kullum kwanan duniya ta tuna cewa Kulsum na can cikin daula, ita kuma tana nan cikin sauro da zafi, sai ta fashe da matsanancin kuka, kuka irin na baƙin ciki. Saboda haka ta ɗaukar wa kanta alƙawarin cewa duk yanda za ta yi sai ta yi ta ga Kulsum ta dawo gidan ubanta. Shawarar da ta yanke shine kawai ta shiga ta nemo asirin da za ta raba su. Idan har ba za su rabu ba ai akwai asiri, kuma asiri gaskiya ne, saboda haka su jirace ta. Gefen soyayyarta da Sadiq kuma sai abin da ya ci gaba, domin har ya aiko da kayan gaisuwa. Ya kuma turo iyayensa kamar yadda ya mata alƙawari. Yanzu shi kaɗai take tunawa sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Shi kuma sai damunta yake kullum cewa ina ƙawarta Kulsum. Tun ba ta damuwa har ta fahimci yawan tambaya. Daga ƙarshe ta ce ai sun rabu da ita. Shikenan tun daga ranar ya daina tambaya. Bata san cewa har gidansu ya je neman ta ba. Aka faɗa mai ta yi aure. Wata shaidaniya ta samu irin ta bayan ta gama kora mata bayani, ita kuma ta bata tabbacin cewa in dai akwai kuɗi to ba da daɗewa ba buƙatar ta za ta biya. Cike da farin ciki ta je ta kwashe duk kuɗinta na akawun da take tarawa domin siyayya aurenta. Ta sayar da babbar wayarta ta siyo ƙarama sakana ta 40,000 ta kawo mata, sai suka ajiye ranar da za su tafi. Yau kuma tana cikin baccinta na safe ƙawarta Rufaida ta yi ta kiranta a waya bata ɗaga ba.
Tun tana kan mashin take kiranta har ta iso gidan nasu. Bata ma sani ba. Wani mugun duka ta ɗaka mata a cinya tana faɗin, "Banza, shashasha. Tashi ki ga abin da yake faruwa a gari, na turo miki a WhatsApp baki duba ba." Firgigi ta miƙe tana tambayar ta me ya faru. Wayar ta miƙa mata tana faɗin, "Duba ki gani." Sai da ta gama kwankwance abin da ake nuna mata tas, sannan ta zunduma wani irin ihu tare da faɗuwa ƙasa sumammiya. Hotunan pre-wedding ta gani na Sadiq da shi da wata. Suman da ta yi ya kai uku, kuka kamar wanda uwarta ta mutu. Kafin ka ce me, wani irin zazzaɓi ya kanene ta. Rufaida kuwa sai aikin lallashinta take tana tsinewa Sadiq. Daga ƙarshe ta ce, "Memu, duk wannan kukan ba shine mafita ba, ba shi da wani amfani. Ɗaukar waya zaki ki kira ɗan iska ki ji. Ki ji uwarsa zai faɗa miki ko kuma ubansa zai gaya miki." Cikin shashsheka ta ce, "Kiran me zan yi masa, Rufaida, bayan ya riga da ya gama da rayuwata? Wallahi ji nake kamar in tashi in je in kashe kaina na huta." A haba Memu, duk wanda ya kashe kansa fa, in dai musulmi ne shi, to ya tabbata ɗan wuta, kar ki manta. Ke dai ki kira sa kawai ki ji. Ni fa a yanda na ji yarinyar ma an ce ‘yar uwarsa ce, da uwar yarinyar da ubansa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kuma an ce sun daɗe tare tun tana ƙasar waje tana karatu aka yi musu engagement. Sai kwanan nan ta dawo, shine za a yi bikin. Murya cike da damuwa na ce, "Rufaida, ke dai a ina kika ji wannan?" "Wallahi daga majiya mai ƙarfi. Duk abin da kika ji na faɗa miki to gaskiya ne. Kin ga Memu, ni bari in tashi in tafi. Na wuni a gidan nan, tsakani da Allah na san yanzu ana cin gida ana nema na. Allah ya sawwaƙe." Rufaida na wucewa ta janyo wayarta ta kira Sadiq. Sai gashi ya yanke kira. Ya kira ta. "Baby, ya ake ciki?" "Wace ce baby? Azzalumi, macuci, mayaudari. Wallahi sai Allah ya saka mun, ba zan yafe maka ba. Na yarda da kai, na sakar maka jikina, ka yi yanda kake so. Shine da abin da zaka saka min kenan. Ka je ka yi free wedding, zaka yi aure. To ka sani Allah baya bacci." "Maimuna, wai zaki saurare ni ne ko yaya? Ki saurari abin da zan faɗa miki, in ya so sai ki yanke duk hukuncin da kika ga yafi miki." Shiru tai tana shashsheka kuka tare da sauƙi ajiyar zuciya. Yanzu wane baƙin munafikin ne aka samu ɗan wuta da ya zo yake neman shiga tsakanina da matar da zan aura? Wallahi ni Allah ne shaidata. Kin ko san na fi tsoron sa a kanki, domin baki da wuta kuma baki da aljannar tsakani. Hafsa mahaifiyata ta yi rantsuwa da cewa sai na yi aure. Sai na aure ta saboda sun san ba son ta nake ba. Kin ga ba zan saɓa wa umarnin mahaifiyata ba. Dole zan mata biyayya. Ko pictures ɗin da kika gani ba a san raina na yi su ba. Babu wata wadda nake so idan ba ke ba. Idan na ga Hafsa ji nake yi tamkar in shaƙe ta ta mutu akan tsanarta da na yi. Na tsane ta, na tsane ta, ni ke nake so. Kuma duk gidanmu su ma sun san ke nake so. Hatta ita kanta mahaifiyata. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, duk wata tsinanniyar da za ta kawo miki gulma, ki gurza mata rashin mutunci. Ni na ce miki. Ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Ana gama bikin mu da ita da wata ɗaya za a yi namu da ke. Su ma sun sani. Ita kanta Hafsa ɗin ta san da wannan ajanda ɗin. Saboda haka ki saka ranki a inuwa. Ki tashi ki shirya, zan zo anjima mu je mu sha ice cream, kin ji? Ji ta yi tamkar an zare mata ƙayar da ta addabe ta. Tana yi mata mugun zafi. Wasai ta ji ranta ya washe, ba sauran wata damuwa. Ita ta san Sadiq ba zai taɓa cin amanarta ba. Shi yasa kafin ka yanke hukunci ya kamata ka yi bincike. Tashi ta je ta yi wanka, kowa a gidan sai mamaki yake ganin yadda ta miƙe lokaci ɗaya. Ƙarfe 6 na yamma ya zo kamar yadda ya mata alƙawari, ya ɗauke ta suka lula. Nan ya ta ƙara kwantar mata da hankali kuma ya bata tabbacin cewa nan da wata 3 za a yi bikinsu da zarar sun cika wata ɗaya shi da Hafsa. Duk abin nan da ya faru bai sa ta manta da Kulsum ba, kullum sai ta nemi matar a waya. Sai ta ce mata ta yi haƙuri, ba ta gari ne, idan ta dawo za ta neme ta.
Khadija an kawo kaya har lefe Maina ya kawo. Baba ya saka aure bayan azumi da wata 4. Ita ma dai Mira an so a yi auren, daga baya kuma aka kai shi zuwa sallah azumi. Dai idan na tuna da waɗannan bukunkuna guda biyu sai in ji tamkar in janyo lokacin ya zo kusa. Tsakanina da mijina kuma muna nan dai, gaisuwa ce take haɗa mu sai idan za mu fita ya ce min in shirya lokaci kaza za mu fita. Kuma alhamdulillah muddin ya samu lokaci yana kai ni in yi ziyara. Har Zurmi muka je wurin dangin su muka gaishe su, muka yini muka dawo. Islamiyya ma ina nan ina zuwa kuma kullum ba fashi. Shi yake kai ni yake dawo da ni. In kuma baya nan ya aiko direba na Hajiya ya zo ya kai ni. Duk da hakan baya masa daɗi, sai dai kawai dan ba yanda zai yi ne. Yau ma muna fita da sunan zuwa Islamiyya sai ga ma wani wurin. Ban san me za mu yi ba, shi ma kuma bai faɗa min ba sai daga baya. Na gane wai passport muka zo a yi mana. Muna nan har kusan magariba sannan muka koma gida. Ko da muka iso gida har an gama sallah, ɗakin shi ya wuce, ni ma na wuce nawa. Na gabatar da sallar magariba. Ina cikin azkar sai ga waya ya kira ni. Wai na yi baƙuwa tana jira na a falo. Cike da mamaki na fito sai muka yi ido huɗu da Azima. Mamakinta ne ya kasa ɓoyuwa. Har ta samu wuri ta zauna ta kasa ɗauke idonta a kaina kamar yadda ni ma na kasa daina kallon ta. Kulsum, kin ganki ko masha Allah tabarakallah. Dariya ne ni ma nace ke ma kuwa kina kallon kanki a madubi? Wallahi kin yi muni sosai. Ji yanda hancin ki ya wani buɗe, ciki bai miki kyau ba, duk ya canja miki halitta. Dariya Azima ta tana dafe katoton cikinta da ya turo sosai daga ƙasa. Ta ce muguwa kawai. Wallahi kamar kin sani tunda na dawo garin nan liƙaf nake sakawa idan zan fita. Na koma wata dodanniya. Kafin in dawo kuma idan ya tashi mugunta ya saka ni gaba, ya te mun dariya har sai ya ga raina ya ɓaci tukunna sai ya bar ni. Amma dai baki da kirki wallahi, tun yaushe kika shigo garin nan? Yau sati 2 kenan, wallahi na yi takaicin abin da ya faru. Gashi Sadiya ba su san wai da ke a motar su Lukman ba. An ce Umma amma ba su gane ke ba ce. Ni kuma tun ranar kin san muna isowa ya karɓi wayata. Ko da ya dawo da ita ya canja min har sim card ɗin. Aikin ƙaddara kuma ya karya wancan maimakon ya fara bani in yi kwafe lambobi na. To abin da ya ƙara ɓata al'amarin Memu sai ta ce musu wai bata san ina kike ba. Kuma 'yan gidanmu duk ba sa garin su ma suna Zaria. Tsabar mugunta da rashin tausayi, ni ban san me yasa ta yi haka ba. Murmushi ne na ce Azima duk wannan ya wuce alhamdulillahi. Sai an rasa wani abun an sha wahala ake samun wani abun. Allah ya ƙaddaro sai hakan ta faru da ni. Ta sanadiyar wannan ne har Allah ya kawo ni wannan matsayin. Saboda haka ko kaɗan ban riƙe ki a rai ba. Ita ma Memu na yanke duk wata alaƙa da ita amma na yafe mata duk abin da ta yi min. Wallahi har cikin zuciyata. Ya gida? To amma ce mun zaki tunda aka kai ki baki zo Gusau ba kenan? Wallahi Kulsum ban zo ba, idan kin yarda. Ai ko sati ba mu cika ba muka wuce Fatakwal. Sai yanzu da ciki na ya shiga watan haihuwa ya kawo ni gida. To ya aka kika san ni aure? Ina isowa ko minti 20 ban ba na je gidanku. Shine ake faɗa min kin yi aure. Nace idan na shirya zan zo. To yau ban fito da wuri ba. Na je Khadija ta kawo ni. Cikin mamaki nace Khadija to ina take? Da ƙyar fa ta amince wai saurayinta zai zo kada in shiga haƙƙin shi. Shine nace ta kawo ni kawai idan muka zo sai ta koma. To shine ko gidan bata shigo ba mai Napep ya juya da ita. Lalle Khadija. Dariya Azima ta yi ta ce abincin wani gubar wani, wato Maina za ta aura. Miƙewa ne ina faɗin wallahi kuwa ke dai ni ma sai daga baya na san suna tare. Bari in kawo miki ruwa. Na tsaya sai cika ki da surutu nake. Bayan na dawo muka ta hirar duniya, ita ma ta yi mamakin auren Khaldun da na yi. Ni ma na bata labarin yadda abubuwa suka kasance min. Kallo na ta yi tana murmushi ta ce idan ciki na saka wasu muni, ke kyau kika yi. Komai naki yayi kyau. Ina jin sai ya tsufa tukunna zaki muni. Taɓe baki ne nace cap wallahi ba ni da komai. Cikin mamaki Azima ta ce ban gane ba.
Planning kuke yi ko kuma Allah ne bai kawo ba? Gaskiya da ba ku yi tunani ba idan har kuka fara planning. Ba ku ga ƙwanku ba. Dariya na fashe da ita na ce, to Mama Azima, don Allah ki yi haƙuri, na tuba. Mutumin da ko hannuna bai taɓa riƙewa ba, ta ya za ki yi tunanin ciki balle har a kai ga wani planning? Tamkar wadda mummunan saƙo ya isarwa ta dafe ƙirji tana mai zaro ido waje ta ce, me? Kulsum, da wasa dai kike yi ko? Cikin gaskiya ta na ce mata, wallahi da gaskiya Azima, farkon kawo ni ma sai in fi wata ma ban sanya shi a idona ba, sai daga baya ne da ya saka ni a Islamiyya, kullum shi yake kai ni yake dawo da ni. To daga nan ne muka ɗan samu kusanci kaɗan. Sai idan kuma za mu fita ya ce min in shirya lokaci kaza za mu fita. Duk inda zan je shi yake kai ni ya dawo da ni. Daidai daidai da direba ranaku ɗaɗɗauko ne yake kai ni idan bai samu lokaci ba. Sai nake ganin kamar kawai rashin yarda ne, amma gidansu, gidanmu, gidan ƴan uwa, duk gidan ƴan uwa, Islamiyya, duk shi yake kai ni. Kuma in ya kai ni ziyara sai dare yake dawowa ya kai ni. Ƙanwarsa kuma idan zan je salon ko kasuwa tare muke zuwa tana raka ni. Dukkan ƙannensa su uku suna daraja ni, suna martaba ni sosai tamkar yadda suke masa. Abin takaici, abin baƙin ciki, Azima, kin ko san sunana? To ko sunana bai sani ba, in dai zai yi min magana sai dai ya ce min ke ko malama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk tsawon wannan lokacin Kulsum haka kuke rayuwa? Murmushin yaƙe ne ina gyaɗa mata kai na ce, haka muke. Bar muna girmama juna, idan na gaishe sa yana amsa cikin mutunci, kuma yanda yake min kallon tsana da wulaƙanci a baya yanzu duk ya daina. Komai na jin daɗi matuƙar kuɗi na sayan sa babu abin da bai min ba. Hatta wayar da ya saya min kusan miliyan 1.5 ya saye ta. Kuma ina farin ciki sosai haka, sai dai kawai matsala ta auratayya. Hawayen da suka ziraro mata ta share cikin ɓacin rai ta ce, Kulsum, baki da hankali. Ban taɓa sanin cewa ke mahaukaciya ba ce sai yau. Abu kamar ba wayayyen mace ba, ta ya kika bari abubuwa suka kawo har haka? Tsaki na ja ina cewa, Azima, ban gane ba. Mutumin nan fa ya wuce duk yanda kike tunani. Ko ma dai me, ina jin ki. Sai ki gaya min me zan yi. Cike da jin haushi Azima ta ce, kin zauna kin zama shashasha, aure kusan shekara ɗaya. Kin zauna kina cutar da kanki. Ki kuma cutar da mijinki. Wannan fa laifinki ne. Saboda da a ce kin koya masa ƙaunarki da son kasancewa tare da ke, da yanzu ya zama ɗan gari. Na yarda baya son ki, aura masa aka yi a dole. Amma ai ke zaki nuna mishi. Ke ya kamata a ce kin zauna kin saka tunani a cikin kanki. Da a ce baya son yayi rayuwa da ke, ba uwarsa ba, ko a cikin kundin ƙaddarar rayuwarsa aka ce idan bai zauna da ke ba komai zai iya faruwa.